Cikakken bayani na musamman akan abin da ya faru a ƙasar mu Jamhuriyar Nijar a ranar 10 ga wata, kamar yadda wasu suke yaɗa jita-jita ba tare da yin cikakken bayani ba da ƙarin haske abin da ya faru da jami'an tsaronmu da kuma gaskiyar abin da ya faru a jihar ta Tilaberi da wasu yankuna wanda suke kusa da iyakar Mali da kuma Burkina Faso, wato frontier na ƙasashenmu guda uku. Zandar TV Banka ce ta shirya muku wannan bidiyon. Kafin mu shiga cikin rahoto na musamman, muna tunatar da mai kallon da sauraron mu, idan wannan shine zuwa na farko wannan tashe, to kada a mance da subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin ƙarfafa mana gwiwa da kuma samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Muje zuwa. Domin fahimtar wannan abun yadda ya kamata, akwai buƙatar mu waiwaya zuwa 10 ga watan wannan da muke ciki, wato kwana 4 da suka gabata, mai duba da waiwaye akan abin da ya faru a ranar. Kamar yadda wasu bayanai na musamman suka tabbatar mana, a ranar Juma'a, wato a ranar 10 ga wannan watan da ta gabata, jami'an tsaronmu sun ci karo da wani kwanton ɓauna wanda yanayi mara daɗi ya faru da su jami'an tsaron. Ga dalilin yadda abin ya faru da kuma kaka abin ya wakana. Kamar yadda wasu jami'ai suka bayyana ma manema labarai, sun bayyana cewa ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun yi ma jami'an tsaro wani kwanton ɓauna, inda jami'an tsaro suke bin diddigin wasu babura guda biyu da zargin cewa 'yan ta'adda ne. Ashe su 'yan ta'addan wato janyo jami'an tsaro ne suke su kai su inda 'yan uwansu suka ɓoye. Lokacin da jami'an suka kusa isko wannan 'yan ta'adda ko kuma ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, jami'an tsaron sun ga wasu abubuwa kamar dabbobi a gefe, wato a gefunan hanyoyi, irin hanyoyin daji kenan, ba wai bakin babban titi ba, inda ashe daga bisani 'yan ta'adda ne suke kwanton ɓauna. Kafin ka ci wani abu, jami'an tsaron suka buɗe ma wannan 'yan bindiga wuta, inda daga bisani dai abubuwa marasa daɗi sun faru a wannan wuri. Jami'an tsaron mu sama da 10 zuwa 14 aka bayyana inda suka kwanta dama a wannan ɗauki ba daɗi da aka yi, duk da cewa an bayyana cewa sama da babur 50 jami'an tsaro mota biyu zuwa uku suka fuskanta, inda cikin ikon Allah sai da 'yan ta'addan suka tsere a wannan ɗauki ba daɗi. Kuma jami'an sun tabbatar da rasa rayukan 'yan ta'adda wanda ba a bayyana ma adadin su ba har zuwa yanzu. Ana nan ana tattara bayanai. Kamar yadda jami'an suka bayyana, an tabbatar da cewa 'yan ta'adda sama da 20 abin da sama dai sun kwanta dama a wannan hari. Wato abin da ya faru a ranar 10 ga wata kenan. Sai kuma domin fahimtar gaskiyar batu, abin da da dama daga cikin masu kawo rahotanni suke ɓoyewa ba su bayyana ba. A ranar 12 zuwa 13, wato daren 12 zuwa daren 13, jami'ai sun bayyana yadda suka yi wani al'amari ko wani aiki na musamman, inda suka yi ta bin diddigin wannan su ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da wanda suka rage kenan a sama babura, inda suke yin bincike na musamman domin su gano inda suke shige da fice, wato place de circulation na 'yan ta'addan. Jami'an sun yi bincike sama da, wato sun bi diddigin su sama da na awa 6 zuwa 8, inda daga bisani suka gano inda suke yada zango tare da 'yan uwansu a cikin wani daji a ƙarƙashin wasu manyan itace, inda jami'an suka yi amfani da wannan damar suka yi bincike na musamman zuwa wayewar gari na 13 ga wannan watan, wato na 12 ga wannan watan, wato shekaran jiya. Jami'an tsaron suka bayyana cewa suka tayar da tawaga ta musamman a yankin na Tilaberi, inda wasu abubuwa masu kyan gaske, wanda nan ne ya kamata matsaya mu fahimci yadda jami'an tsaronmu suka yi babbar sadaukarwa suka kuma yi babban nasara wajen kama wannan mahara. A ranar 12, kamar yadda jami'an suka bayyana, sun ce bayan da suka bi diddigin wannan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, sun bibiye su yadda ya kamata, daga bisani suka gano adadinsu suka kuma san irin shirin da za su yi musu. Bayan da aka tayar da tawaga ta musamman ta ƙasa, haka zalika aka tayar da tawaga ta sama, wato sojojin sama da sojojin ƙasa su ne suka yi aikin haɗin gwiwa a wannan jihar ta Tilaberi da kimanin jirage guda uku da kuma motoci wanda aka tayar da ayari masu yawa domin kare dukkanin wannan, wato domin kame dukkanin wannan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a ranar 12. Babban abin bakin ciki a nan, abin Allah wade, yanda wasu bayanai suka bayyana mana na musamman, kusan 'yan ƙauyen da, wato kusan ƙauyen da abin da ya faru ko ƙauyen da ake karewa bisa wannan har-haren, kusan duka 'yan ƙauyen ne su ne aka kama da wannan aikin dumu-dumu, wato wasu ƙauyuka na Tilaberi, wato Tukunus, Abalak da wasu ƙauyuka wanda sunayensu yana da yawa ne, kusan sunayensu ma ba ma riƙe su ne ba. Jami'an tsaron sun tabbatar da cewa kusan duka 'yan ƙauyen ne, kuma an kama da dama daga cikinsu, sama da ƙungiyoyi, wato sama da mutum 150 aka kama da hannu, wannan jami'an tsaro suka bayyana. Daga ciki kuma har da wasu wanda aka bayyana cewa 'yan mahaifar shugaban ƙasa ne, wato General Darme Abdulrahman Tchiani, wanda suna ciki hannu tsamo-tsamo, an kama su a filin daga. Ba wai ana zargin su da taimaka ma ƙungiyoyin ba, su kansu su ne masu ɗauke da makamai wajen asasa wannan ƙungiyoyin ta'addancin. Wannan shine abin da ya faru a ranar 12 ga wannan watan da muke ciki, wato a ranar shekaran jiya.
Wato a taƙaice dai, bayan da wanda aka hallaka a wannan ɗauki faɗaɗin da aka yi a ranar farko da zuwa wannan lokaci, sama da 'yan ta'adda 200 zuwa 300 ko kuma 250 jami'an tsaro suka hallaka a wannan kwana biyun, wato artabo da aka yi karo na biyu. Duk da cewa kuma ana ga wasu manya-manyan jaridu ba su bayyana wato yanda al'amarin ya faru ba, sun dai bayyana cewa jami'an tsaron Nijar da dama wai sun kwanta dama, wasu ma har sama da 27 suke cewa. To kenan kun ga wannan bai dace ba. Ba mu yi niyyar mu karyata su kai tsaye ba, mun yi bincike na musamman domin mu kawo ma masu bibiyar mu gaskiyar rahoto, domin yana da kyau tun lokacin da za ka yi magana wato ka zamanto mai gaskiya. Hakan ya sanya muka ƙyale su su ci gaba da yaɗa farfaganda su, amma na san da dama daga cikin masu bibiyar mu dama ma ba za su yarda da wannan rahoton nan ba, domin ko da kuwa kaɗan ba su bayar da ƙarin haske akan yadda al'amarin ya faru ba. Sun dai rubuta kawai akan cewa jami'an tsaron mu kaza sun kwanta dama kawai haka, wato suna yada farfaganda da kuma tayar da zaune tsaye a cikin ƙasar mu da al'ummomin mu na ƙasar Jamhuriyar Nijar. Akwai su guntattakin bidiyo wanda suka tabbatar mana da adadi wanda jirage wato ko kuma drone suka ɗauki wasu bidiyoyi, guntattakin bidiyoyi ko kuma dai na'urori wato masu ɗaukar hotuna suka ɗauka, duk da ma ba su da tsawo, amma bidiyon sun kasance ba za mu iya ɗora muku su a nan ba. A cikin bidiyon mun ga yanda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke ƙoƙarin tserewa, sai dai ba makawa, wato ba da hanyar tserewa. Jami'an tsaro sun yi musu kurtu ta kowane lokaci, ko kuma kun san jami'an tsaron mu na Nijar jami'ai ne na in aka je filin daga ba batun a sha da baya har sai mai aukuwa ta auku, sai dai idan mi zai faru ya faru, amma mazajen daga na ƙasar Jamhuriyar Nijar ba su sha baya a filin daga. Wato irin nasara da jami'an tsaron mu suka yi kenan a taƙaice a kwana biyu a wannan al'amari na tabbatar da tsaro a cikin jihar Tillaberi. Baya da haka kuma mahukunta da masana sun tabbatar da cewa kaɗan daga cikin abubuwan da yake sanya wannan abu yana ci gaba da asasa, wato abun kunya, ya kasance al'ummar da ake karewa daga cikinsu ne wasu suke ɗaukar makamai su je su yaƙi da gwamnati, su zo su yaƙi al'ummar wanda suke kusan su ko kuma ƙauyukan da suke kusa da su. Babban abun da yake daga cikin wannan abu shine jahilci da kuma rashin fahimtar menene, kuma da irin taban da aka yi mana tsawon lokaci a cikin ƙasashenmu, wato irin yanda Turawa suka zo suka yaƙe mu tsawon lokaci, suka sanya muggan tunani marasa kyau a cikin zukata da kwalakwalan wato da kwalakwalan al'ummar mu mazauna karkara. Kuma wannan duk ya faru ne ta sanadiyar ONG, wato ƙungiyoyi na fararen hula ko kuma wasu ƙungiyoyi na ƙasashen waje wanda suke zawa cikin ƙasashen mu da sunan raba taimako ko wasu abubuwa makamanta haka, suke da lasisi na shiga kowane wuri, wato duk inda suke so a cikin ƙasa, kuma su gana da al'ummar ƙauye, wato kamar inda shugabannin da suka gabata suka ba su lasisi akan su ci gaba da yin wannan mummunan aikin. Sai kuma a halin yanzu hukumomin gwamnatin CNSP kun ga yadda suke rusa su ba tare da ƙauƙautawa ba, domin sun gano irin illar da suke yi ma al'umma a cikin ƙasar gabaki ɗaya. Wannan shine mata wato shine dalilin da ya sanya ake ɗaukar ƙungiyoyi wato ONG gabaki ɗaya, wasu ƙungiyoyin fararen hula ko wasu ƙungiyoyi wanda suke da alaƙa da ƙasashen waje a ƙasar mu Jamhuriyar Nijar, ake rusa su kuma ake sanya su su tattara nasu ya nasu su koma matsugunan su ko kuma su koma tushen su. Wannan abu da ya faru darasi ne na musamman wanda akwai abubuwan ƙaruwa ƙwarai da gaske a cikin bidiyon. Wasu darasi ya kamata mu ɗauka. A duk inda kake a cikin faɗin ƙasa, idan dai har kai ɗan ƙasa ne, ko da ƙananka ko da wanka ko da wane ne a cikin familinka, ba cin mutunci ba ne ba ko kuma aikata laifi idan ka ga yana kan wata hanya wadda baka yarda da ita ba. Za ka iya bayyana ma mahukunta domin a ɗauki mataki a kan shi, ba har sai ta kai shi ga irin wannan yanayi ba, wato yanayin da zai sanya a kama shi hannu dumu-dumu a filin daga ko kuma har ma a hallaka shi lokacin da yake ɗauke da makamai. Kenan kun ga yayi babbar asara ba duniya ba lahira. Ba shakka duk wanda aka kashe shi a filin daga, to ba shi dai wannan mutum ne wanda za a iya cewa ya mutu kafiri, wato mutuwar kafirci kenan, wato subhanallah wa iyaz billah, Allah ya tsare mu da wannan. Idan kuma kaga yana da wani wasu ɗabi'u ko kuma kaga yana da wata kusanceceniya da su wannan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, ba wai cin mutunci ba ne ba ko kuma ƙasƙantar da kai ka bayyana sunan shi ga hukumomi ko shugabannin da suke kusa da kai, domin wannan shine zaman lahiyar ka, wannan shine tabbatar ka zama ɗan ƙasa na gari. Baka sani ba sanadiyar shi mutum nawa suke iya rasa ransu ko kuma sanadiyar shi dukiya wata iri take salwanta. Abu mafi sauƙi mafi dacewa, duk lokacin da kaga wani ɗauke da makamai, to ba shakka ka garzaya ka bayyana ma hukumomin da suke da alhaki ko magabatanka wanda su ne sama da kai, domin su suka san irin matakin da za su iya ɗauka. Yanzu babban abin kunya wanda ya faru a cikin wannan abun, wanda darasi ne a cikin, wato yana daga cikin darussuwan da ya kamata mu fahimta a cikin wannan al'amari. Su wannan bayan Allah wanda suke mahaifar shugaban ƙasa, wato ƙauyen da shi General Darme Abdulrahman Tchiani aka haife shi. Yanzu wani irin alfahari, wani irin jin daɗi ya fi a ce shugaba wanda yake mulkin ƙasa, shugaban da ake ma ikirari a ƙasashen duniya, ya fito daga garinku ko daga ƙauyenku. Amma ya kasance ko ne sa kama hannu dumu-dumu ɗauke da wannan abubuwa ko kuma wannan mummunar ɗabi'a.
Ba shakka muna tar da Allah wadai da wannan, wato muna tar da Allah wadai da wanda suke cikin wannan ƙungiya, har ma wanda suke da masaniya wannan mutane ko wannan al'ummomin suna cikin wannan ƙungiyoyi, amma ba su bayyana ma hukumomi sai wannan lokacin ba. A matsayinka na ɗan ƙasa, ko da kuwa ba ɗan mahaifar shugaban ƙasa ba ne ba, babban abin farin ciki shine ya kasance kana bayar da gudunmawa wajen tabbatar da tsaro da zaman lafiya a cikin ƙasa. Wannan shine kasantuwarka cewa ka zama mutumin kirki, ɗan ƙasa na gari a fannin zamantakewa ta ƙasa, a fannin addini kuma za a iya kiran ka da mumuni. Wato daman ma hanyoyi guda uku ne: idan ka ga abin da bai dace ba, ka kawar da shi da hannu, ko ka kawar da shi da baki, ko ka kawar da zuciya. To kawar da shi da baki shine ƙaramin abu wanda za ka iya yi domin ya kasance ka shi ka bayyana ma hukumomi wannan ka kawar da shi da baki, kuma ka ƙi shi a zuciya. Wannan ba za a iya ce ba ka yi jihadi ba, amma babu wata hanya wadda ka taimaka. Sai dai kuwa ko da ko ka ƙi shi a zuciyan, shi ma ka bayar da gudunmawa. Sai dai wadda tafi dacewa shine ka je ka bayyana ma hukumomi domin su ɗauki doka da mataki akan shi wannan mijin. Darasi na uku na ƙarshe wanda ya kamata mu ɗauka a wannan abu shine mu ƙara fahimtar cewa su fa shafukan sada zumunta na Turawa har abada ba za mu ji alkhairi daga bakin su ba akan jami'an tsaron mu. Idan kuma burinmu shine mu ga wai sai jami'an tsaron mu sun fito sun bayyana komai da komai, wannan ma za mu daɗe muna jira, domin su jami'an tsaron mu abubuwan da suke gaban su shine suka bayar ma, wato abin da yake gaban su shi suka mayar ma hankali. Ba wai tawaga bace ko kuma jami'an tsaro ba ne wanda suke ko kuma suke cikin kuzari kafin su yi abu su bayyana sun yi, ko da zaran sun yi abu su bayyana. Yanzu a taƙaice wannan wajen kwana 4 ko kuma zuwa kwana 3 wannan al'amarin ya faru, amma mun yi iya binciken mu, da ƙyar muka samu cikakken bayani sahihi wanda ya fito daga bakin jami'an tsaro akan abin da ya faru. Duk da cewa jami'an tsaron su suke da nasara, amma kun ga labarin ya kasance mai matuƙar wahala. To kenan kun ga abu ne wanda yake ƙara nuni da cewa jami'an tsaron mu mutane ne wanda suke yi domin Allah, ba wai buƙatar su a yaba ba. Kasantuwar Allah ya san gaskiya al'amari, wannan ya wadatar. Daga ƙarshe kuma shan hankali ga kan al'ummar mu masu yaɗa farfaganda, ko da sun ga rahotanni wanda Turawa ko kuma karnukan farautan Turawa sun bayyana, su ma sai su kwasa su ci gaba da yayatawa. To ba ku sani ba ko kuna sani akan cewa kuna ci gaba da yin abun da su karnukan farautar Turawan suke. Duk lokacin da kuka sun ɗora irin wannan labari na farfaganda wanda kun san ba shi da asali bare tushe, ku tsallake ku gani ku ƙyale, ba ma sai kun gaya ma wani ba, domin kun san ƙarya ce.